بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan dare na Alhamis bayan wucewa wani Laraba, Laraba 23 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1442, daidai da 5 ga watan 5 shekara ta 2021 miladiya. Muna wannan majalisi unguwar Rogo, Sokoto, inda muke haɗuwa cikin wannan wata mai albarka don karanta Alkur'ani mai girma da fassarawa gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya muna muwafaka da yadda yake so ya yarda da shi. Allah ya sakamakon alkhairi ga dukkan masu ɗawainiya da wannan da'awa da masu ba da goyon baya ta kowace fuska. Allah shi yi muna kyakkyawan rabo duniya da lahira. Har da duka masu sauraronmu ko ina suke, muna musu addu'a. Allah shi masu albarka, ya biya bukatocinmu, ya sa mu cikin yantattu a cikin wannan wata. Allah shi yaye muna dukkan fitinu da ke damun mu, ya zama sanadin sauƙi ne wato jarabawa da muka samu a cikin wannan wata. Allah ya kawo mana sauƙi da taimakonsa. Muna cikin suratul Fath. Mun kwana aya ta 4 kenan, za mu tashi ta 5 insha Allah. Amma mu sake ɗaukowa daga ta 5. Huwa allazi anzala sakina.
هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم، ولله جنود السماوات والأرض، وكان الله عليما حكيما.
Huwa allazi anzala sakina. Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya saukar da natsuwa fi qulubil mu'minin, a cikin zukatan mu'minai, liyazdadu imanan, dan su ƙara imani, ma'a imanihim, tare da imaninsu. Wannan yana nuna kenan imani yana ƙaruwa ko yana kuma raguwa, tunda yana ƙaruwa. Al-imanu yazidu bi da'atir rahman wa yanqusu bi da'ati shaitan. Imani yana ƙaruwa da yi ma Allah biyayya. Gwargwado yadda kake ma Allah biyayya, kake kyautata aƙida, kake yawan ibada kyakkyawa, kake yawan ayyukan alkhairi, kake nisantar zunubi, imani sai ya ta ƙaruwa har ya cika da ikon Allah. Idan kun mutum na ta aikin barna, wa yanqusu bi da'ati shaitan, yana ragewa da da'a ga shaitan. Idan mutum na ta ayyukan barna, shine zalunci, shine bid'a, shine kaza, shine kaza, ayyukan kaba'ir, imani sai ya ta ragewa. Har idan mutum ya shirka sai ya rasa imanin gaba ɗaya. Allah shi kare mu. Don haka muminai suna da imani, amma abin da ya same su a wannan sulhu da aka yi na Hudaybiya na damuwa ya girgiza su, sai Allah ya sauka musu da natsuwa, Don imanin sai ya karu, kada ya rage ta hanyar saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko rashin yarda da hukuncinsa. Sai Allah ya ce walillahi junudus samawati wal ard, kuma rundunonin sammai da ƙasai duka na Allah ne. Allah shi da runduna a sama, akwai mala'iku, akwai sauran kayan aiki da Allah na iya sako su, tsawa da yula ta wuta. Akwai kayan aiki runduna da yawa da ke Allah ke da su a sama na yaƙi. Akwai runduna ta ƙasa, muminai kenan, muminai runduna ce ta Allah. Akwai ma dabbobi, runduna ce ta Allah. Kai komi na halitta Allah in ya ga dama sai ya amfani da shi matsayin kayan yaƙi zuwa ga maƙiyin shi. Tun da ƙasa ma in ya ce ta buɗe mutum ya faɗa shi kenan, abinda aka yi ma ƙaruna ko. Saboda haka komi ko ina Allah shi na da runduna sama da ƙasa. Wa kana Allahu aliman hakima, kuma Allah ya kasance masani mai hikima. Ya san halin da muminai suke ciki, ya san halin da suka shiga, kuma akwai hikima da tasa ya yadda aka yi wannan sulhu a haka, kamar yadda za mu zo mu ji shi. Sannan kuma saboda hikimar shi sai ya saukan musu da kwanciyar hankali da saukan wannan sura, Suratul Fatahi, sai ta kwantar musu da hankalinsu. To sai Allah ya ce
ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما.
Liyudkhil almu'minina, domin Allah ya shigar da mu'minai maza, wal mu'minati, da mu'minai mata, jannatin, aljannoni, tajari min tahtiha al-anhar, wa'inda ƙoramun nan guda huɗu ke gudana a ƙarƙashinsu, khalidina fiha, kuma suna dawama a cikin wannan ni'ima. Allah ka azurta mu da ita. Wa yukaffir anhum sayyi'atihim, kuma ya kankare musu kurakuransu da laihukansu. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Wa kana zalika inda Allah, kuma wannan ya kasance a wurin Allah fauzan azima, rabo ne mai girma. Shiga aljanna babban rabo ne, yahe ma laihi babban rabo ne. Domin kamar yadda za mu zo mu ji, sahabbai sun shiga wani yanayi har manzon Allah ya ba su umarni ba su bi ba. Don haka Allah sai ya sauka musu da natsuwa, ya yahe musu kuma wannan laihuka da sauransu. To wannan kuma sai ya ce rabo ne mai girma. Haka ya faɗa a Suratu Ali Imran: faman zuhziha anin nar.
ومن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faman zuhziha anin nar, nan duba musu abin yara musu wannan. Duk wanda aka nisantar da shi daga wuta, wa udkhila aljanna, aka shigar da shi aljanna, faqad faz, haƙiƙa ya samu rabo. Duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya nisantar da shi daga wuta a ranar tashin kiyama ya kai shi aljanna, haƙiƙa ya samu rabo. Shine ya ce wa kana zalika inda Allahi fawzan azima. Allah ka azurta mu da wannan rabo. To sai Allah ya ce
ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا.
Duka abin da ya faru kuma har yau, bayan dan Allah yana son ya shigar da mu'minai aljanna, yana son kuma ya yahe musu kurakuransu, ya yi haka ne wa yu'adhibal munafiqina, kuma ya azabtar da munafikai masu imani da baka, zuciya bata yadda ba. Wal munafiqat, munafikai maza da munafikai mata, wal mushrikina, da mushrikai maza, wal mushrikat, da mushrikai mata, Allah ya yi alƙawalin zai azabtar da su. Don haka shi yasa ya shar'anta jihadi, ya shar'anta wannan hukunce-hukunce. Azzannina billah, wayannan munafikan da mushrikan masu yi ma Allah zato, zanna sau, mugun zato, suna mummunan zato ga Allah, kamar yadda za mu zo mu ci inda ya ce bal zanantum allan yanqalibar rasul wal mu'minuna.
بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا.
Allah ya ce ku dai kun yi zato cewa annabi ba zai koma gida ba da shi da sahabban shi muminai ba za su koma gida lahiya zuwa ga iyalinsu ba. Kuna ganin za a gama da su, kuma an ƙawata wannan a cikin rayukanku. Su munafikai idan aka je jihadi ko makamancinsa irin wannan da aka yi tafiya, da sun ga an samu wata matsala, to su kawai dama suna can gida zamansu, sai su ce ai ba za a dawo lahiya ba, annabi ba zai koma gida ga iyalinsa ba, muminai ba za su koma gida zuwa ga iyalinsu lafiya ba. Kuma shaidan ne ya ƙawata musu wannan mugun zaton da suke ma Allah. Wanda duk ke zaton Allah ba zai taimaki manzonsa ba, to dama Allah ya faɗi matakin da ya kamata ya ɗauka. Man kana yadhunnu allan yansurahu Allahu fid dunya wal akhirah.
من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ.
Allah ya ce man kana yadhunnu allan yansurahu Allah, wanda duk ke zaton Allah ba zai taimaki annabinsa ba, gwagwarmayar da yake yi da maƙiya shi da sahabban shi, wanda da yake zaton Allah ba zai taimake shi ba. Haka nan duk wanda yake biye da annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kare aqidar da Allah ya aiko shi da ita, yana kare ibadar da sunna da Allah ya kuma zo da ita, falyamdud bi sababin ila sama, ya samu igiya kawai ya ɗauro sama, kamar irin nan bisa icen nan, ya ɗauro ta daga sama, sai ya shaƙe ya ɗaura ma wuyan shi, sai ya tunkuɗa abin da ya taka, sai ya saki, ya gani me zai faru. Ma'ana ya yi mi kenan? Ya je ya shaƙe kanshi, ya yi ma kansa hukuncin kisa ta hanyar shaƙewa da makarewa. Ma'ana mutu bi gaizikum kenan, sai dai ku mutu da baƙin ciki, amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai ci nasara. Ya ci nasara ko bai ci ba? Ya ci nasara. To kuma duk wanda ya bi shi zai ci nasara. Inna lanansuru rusulana.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Alkawali ne Allah ya ce zai taimaki manzannin shi da wanda suka yi imani da manzanninsa a nan duniya, wa yau mai qumul ashhad, da gobe lahira, ranar da shaidu za su tsaya. Don haka mu tsaya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز.
Haka yake. Haka Allah ya alkawali, shi zai yi rinjaye shi da manzonsa, kuma Allah mai ƙarfi ne, ya fi ƙarfin kowa. Saboda haka wallahi in muka tsaya ma Allah mun rinjaya daga dukkan maƙiyi. Allah taimake mu. Don haka Allah ya yi alkawali duk masu yi ma annabi mugun zato zai kasa, addinin shi zai kasa, da'awar shi za ta kasa. Allah ce zai musu azaba, mazansu kuma da matansu, saboda su yi mugun zato ga Allah da manzonsa da muminai. Wa zanantum dhanna sau, kun yi zato, azzanina billahi dhanna sau, masu yi ma Allah mummunan zato, sai ce alaihim da'iratu sau, mummunan zagaye a kansu yake. Wasu tsammanin suke za ta zagayo wato a fi ƙarfin musulunci ba, to wannan zagayen sai dai ya dawo a kansu, a fi ƙarfinsu. Su za a yi rinjaye, su za a rinjaya maƙiya Allah, su za su faɗi, amma addinin musulunci sai abin da ya yi gaba. Allah ya taimake mu da zama sanadin ci gaban addinin musulunci. Wa ghadiba Allahu alaihim, kuma Allah ya yi hushi da su, babu shiri tsakaninsu da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa la'anahum, kuma ya tsine musu albarka. Don masu yi ma wannan wato addini da mutanen addini mummunan zato, Allah ya ce ya la'ance su, wanda ko Allah ya la'anta ya shiga uku. Wa adda lahum jahannam, kuma ya tanadar musu wutar jahannama tana nan. Shi yasa da yadda kaga maɓannaci na bunƙasa, da yadda kaga azzalimi yana bunƙasa, da yadda kaga ɓatacce yana bunƙasa, wallahi talala ake mashi, zai zo ƙarshe. Ai Fir'auna ya hisu, ya fi kowa zama misali. Ai Adawa babban misali ne, ai Samudawa babban misali ne. Yau sai labarinsu ake yi, suna can sun riga sun kwanta. Don haka duk wani azzalimi wallahi ba zai kai labari ba, ba zai kai labari ba. Allah zai karya shi, kuma ƙarshe ya koma jahannama. Wasa'at masira, kuma ta yi muni ga zama makoma. Wannan shi ne tamyizun muhawwal anil fa'il, ma'ana wasa'a masiruha, makomar ta yi muni, sai aka yi shi tamyiz. Wasa'at masiran, ta yi muni ga zama makoma. Duk wanda ya zan ƙarshen rayuwar duniya in ya gama jahannama za shi, ai makoma ta yi mi, ta yi muni, ta ɓatan mashi. Allah ka yi mana tsari daga azabar jahannama. Shi yasa muminai suna da addu'a da suke yi wadda manzo Allah ya gadan muna, ya sunnanta muna a kowace sallah. Duk lokacin da mutum ya zo ƙarshen sallah kafin ya sallame, bayan ya yi tahiya, ya yi salati annabi sallallahu alaihi wasallam, zai nemi tsarin Allah daga abubuwa guda huɗu. Daga ciki akwai tsari daga azabar jahannam. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Saboda haka neman tsari daga jahannama yana da muhimmanci. Wannan addu'a tana da muhimmanci, kowa ya iya, mazanmu da matanmu mu riƙa yin ta kowace sallah. Akwai sahabin da idan ɗan shi ya yi sallah bai yi wannan addu'an ba, sai ya ce sai ya sake sallah, sai ya sake sallah saboda muhimmancinta. Sannan kuma duk lokacin addu'a, duk inda ake addu'a, ko cikin sallah ko kahin sallah miya ba ka gama wayannan, a riƙa neman tsari daga azabar wuta. Allahumma inni as'aluka aljanna wa a'udhu bika minan nar. In mutum ya yi addu'a ya roki Allah aljanna har sau uku, aljanna sai ta kai koke ta nemi alhorma, Allah ka bashi aljanna, ka shigar da ni, ka shigar da shi cikina. Idan kuma ya nemi tsari daga wuta har sau uku, sai wuta ta ce Allah ka raba shi da ni tunda ya ce bai so shigowa nan. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma inna nas'aluka aljanna wa na'udhu bika minan nar. Allahumma inna nas'aluka aljanna wa na'udhu bika minan nar. Allah ka azurta mu da aljanna, ka raba mu da wuta. Sai Allah ya ce walillahi.
ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما.
Sai zan kama an maimaita waccan, walillahi junudu samawati, kuma rundunar sammai, rundunonin sammai, bataliyoyin yaƙi na sama, wal ard da na ƙasa, walillahi na Allah ne shi kadai. Duk kayan yaƙi sama da ƙasa duk na Allah ne, domin shi Allah yana da ikon ya sarrafa kowa ya yi mai aiki, amma ba wanda ke da ikon ya sarrafa shi, da masoyan shi da maƙiyan shi, duk in ya ga dama sai sa su yi aiki. Haka ya ce wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina.
كذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون.
Allah ce wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina, haka muke ala ba'din ko haka muke dora sashen azzalumai akan sashi saboda abin da suke aikatawa. Don haka azzalumi ma Allah na yi amfani da shi ya kawar da wani azzalumi. Allah na yi amfani da wani azzalumi ya kawar da wani azzalumi. Ya sha faruwa kuma Ƙur'ani ya ba mu labari. Saboda haka wannan sunna ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sai yake cewa walawala daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'din.
ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا.
Ai ta bakara ma nake so.
ولينصرن الله من ينصره.
Na'am, inna Allaha laqawiyyun aziz. Wacce ta bakara gajeren ayan nan, walawala daf'ullahi an-nasa Ba'dahum bi ba'd la fasadatil ard.
ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على الناس. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
Na'am. Allah ya ce ba dan walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din, ba dan Allah na amfani da wasu su kawar da wasu ba, la fasadatil ard, da ƙasa ta lalace. Allah, ga wasu nan suna neman su hana mutane natsuwa da zaman lafiya. Allah, ka tuno rundunoninka na muminai ko na aljannu ko na dukkan kayan aikin da kake da su sama da ƙasa, su kawar da su don a samu bautarka a cikin ƙasa.
ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Sai dai shi Allah ma abucin falala ne akan talikai. Allahumma inna nas'aluka fadlaka wa min fadlika ya rabbal alamin. Saboda haka Allah shike da wannan rundunonin sama da na ƙasa. Wa kana Allahu azizan hakima, kuma Allah ya kasance mabuwayi ne mai hikima. Can da ya ce walillahi junudus samawati wal ard, sai ce mi? Wa kana Allahu aliman hakima. Wancan saboda kwadaitarwa ne sai ya rufe da aliman hakima. Shine ne yake cewa ƙila fi sirri takarir innahu dhakara sabiqan ala anna al-murad bihi anna al-mudabbira li amri al-makhluqati bi muqtada hikmatihi. Wato can an ambace Allah yana da shike da rundunar sammai da ƙasai saboda yana magana ne akan tsarin hikimarsa. To shi yasa sai rihe wa kana Allahu aliman hakima, sai Allah ya ce shine masani mai hikima. Akwai bishara a can. A nan kuma tsoratarwa ne ake yi da ya ambato kafirai, wato wayu azibal munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati adh-dhannina billahi dhanna saw, sai ya saki kawo walillahi junudus samawati wal ard, sai ya rufe shi wa kana Allahu azizan hakima. Saboda na akwai ban tsoro sai ya rufe da izza ya hada kuma da hikima. Can kuma saboda akwai bishara ga muminai sai ya rufe da ilimi da hikima. Domin nan akwai buƙatar ƙarfi sai ya sa azizan hakima. Wato kowanne akwai hikima da tasa aka kawo shi, don haka ba maimaitawa ce aka yi kawai ba tare da wata hikima ba. Kowanne akwai hikima da tasa aka yi amfani da shi. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara muna fahimta. To sai Allah ya ce
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا
zai ci gaba.
لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا.
Sai Allah ya ce inna arsalnaka, lalle mun aiko ka ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shahidan kana mai shaida, wa mubashiran ko kuma kana mai albishir. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko ya zama mai shaida ga wannan al'umma. Shi zai ba da shaida akan shaida da za su bayar akan saƙon da manzannin da suka isar ga al'ummominsu. Domin Allah zai tambaye su, kun isar da saƙo? Sai manzanni su ce sun isar. Sai Allah ya tambayi al'ummomin, an isar muku da saƙo? Sai su ce ma ja'ana min bashirin wala nazir, mu ba mu ga kowa ba, ba wani annabin da ya zo muna. Sai su karyata annabawansu. Sai Allah ya tambayi annabawa, kun ce kun isar musu? Sun ce eh. Sai su ce eh. To waye shaidan ku? Sai su ce al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mu mun karanta cikin Qur'ani sun isar da sako, ko ba mu karanta ba? Mun karanta. To sai a tambaye mu, sai mu ce lalle mun shaida sun isar da manzanni, sun isar da sako. To kowa zai yi muku shaida? Sai shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zama mai shaida. Shine inna arsalnaka shahidan, lalle mun aiko ka ka zama mai shaida, kamar yadda ya ce can wa yakuna rasulu alaikum wa kazalika ja'alnakum ummatan wasadan.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
Allah ya ce haka muka sanya Muka sanya ku al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ummatan wasaɗan, al'umma zaɓaɓɓiya mafificiya, shine wasaɗan a nan. Litakunu shuhada 'alan nas, don ku zan masu shaidu ga mutane, wato wa'ancan da suka gabace ku. Wa yakuna rasulu alaikum shahida, ku kuma manzo ya zama mai shaida gare ku akan shaidar da kuka bayar, shi kuma ya shaide ku da cewa haka ne. Shi ya zo muku da Qur'ani, ku kuma kuka karanta kuka tabbatar da shaida. Don haka daga nan sai a kama wa'annan al'umma da suka karyata manzanninsu da hukunci, domin Allah ya sani, ya shaida, wa kafa billahi shahida. Amma duk da haka yana son ya yi amfani da mu halittun shi mu yi ma juna shaida don ya kama mu da hujja wadda take ta tsakaninmu da junanmu. Don haka Allah ya ce mun aiko ka shahidan, mai shaida ga al'ummarka, wa mubashiran, kuma kai ne mai bishara ga wanda ya imani zai shiga aljanna, wa nadhira, kuma aiko ka zan mai gargaɗi wanda ya kauce hanyar ka wadda muka aiko ka da ita, akwai wuta. Saboda haka saƙon nashi akwai bishara, akwai gargaɗi. Bishara da alƙawalin aljanna, gargaɗi da alƙawalin wuta, dukkansu ya danganci aikin da mutum ya zaɓa a rayuwar shi. To sai Allah ya ce litu'minu billah, don ku yi imani da Allah. Shi yasa aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata na'am, wa rasulihi, da manzonsa, don ku yi imani da shi Allah da manzonsa. Idan kuka yi imani kuma ga sakamako. Wato azziruhu, kuma ku taimake shi, ku ƙarfafa shi, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato waƙiruhu, kuma ku girmama shi, ku ba shi girman da Allah ya ba shi. Wato sabbihuhu, kuma ku tsarkake shi, shi Allah, ku tsarkake shi daga abin da duk bai dace da shi fa na siffofi da ayyuka wanda ba su dace da shi ba, ku tabbatar da bai cancance su ba. Ku yi mai tasbihi bukuratan, da safe, wa asila, da kuma yamma. Haka wasu malamai suka fassara, suka yi amfani da damiran, wani ɓangare ya koma ga Annabi, wani ɓangare ya koma ga Allah subhanahu wataala. Litu'minu billahi wa rasulihi, kaga akwai Allah ciki, akwai manzansa. To sai ce wa tu'azziruhu, kuma ku ƙarfafa shi, shiwa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa tuwaqqiruhu, kuma ku girmama shi, shiwa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa tusabbihuhu, kuma ku tsalkake shi da tasbihi. Wa ke da wannan? Allah ke da wannan. To wasu kuma suka ce a'a, litu'minu billahi wa rasulihi, dan ku yi imani da Allah da manzonsa, wa tu'azziruhu, ku ƙarfafa shi, shi Allah din, ta hanyar bin abin da yake cewa, ta hanyar imani da Allah da manzon, ku ƙarfafa shi, ma'ana ku bi abin da ya ce, ku goyi bayansa shi Allah, saƙon da ya aiko da shi ku ƙarfafa haka. Wa tu'azziruhu, kuma ku girmama shi, shi ma Allah yana buƙatar girmamawa aiko, ku girmama Allah shi ma iyakan girmamawa da ya kamata da shi. Wa tusabbihuhu, kuma ku yi mai tasbihi shi Allah dai, bukuratan wa asila, sahiya da maraice. Sai ya zama gaba ɗaya da miri ya koma wurin wa? Wurin Allah kenan. Al-Imam al-Qasimi shi ya ce ya fi ganin wannan kadan kada a raba da miri ya zama kashi biyu, a ce wato azziruhu wato waqiruhu a manzan Allah, wato sabbihuhu Allah, gashi kuma siyaki guda ne. Saboda haka sai ga a bi shi layi guda. To kowanne dai yana ɗauka, domin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma akwai shi ciki, shi ne ma sunan shi ya zo daga baya, litu'minu billahi wa rasulihi. Kaga ad-damiru ya'udu ila aqrabi mazkur. To ka'idar Larabci damiri zai koma ga wanda ya fi kusa. To amma da an je wata sabbihuhu, to nan kuma ma'anar bata dace da wurin manzo Allah ba, shi yasa zai koma ga wancan ab'adul mazkur. Saboda haka manzo Allah yana buƙatar a ƙarfafa shi, yana buƙatar a girmama shi, kuma Allah ya yi umarni da haka sahiya da marece. Don haka kowanne aka ɗauka zai ba da ma'ana kyakkyawa. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce:
إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم، فمن نكث فإنما ينكث على نفسه، ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما.
Yanzu an fara shiga har yau Cikin ainihin haƙiƙanin maudu'in sura, sulhun Hudaybiya, wanda Allah ya kira shi da suna Al-Fathu din, har aka kira surar da wannan suna Suratul Fath. Don haka zan ɗan yi shimfiɗa da tarihin a taƙaice gwargwado don mu ci gaba da tahalilinsa a cikin sura ɗin. Wato wannan sulhu da aka yi na Hudaybiya, sulhu ne da aka kira shi sulhul Hudaybiya, wasu kuma su ce ƙissatul Hudaybiya, wato yarjejeniya tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kafiran Makka, Ƙuraishawa. An yi wannan sulhu ne a wani wuri da ake ce Al-Hudaybiya, sunan wurin kenan. Shi yasa aka kira sunan sulhun da sulhun Hudaybiya, saboda an yi shi a mandaka ta Hudaybiya, wuri ne nan kusa da Makka, an yi kusa shiga Makka in an fito daga Madina. Kuma an yi shi cikin Zulƙa'ada, watan Zulƙa'ada, a cikin shekara ta 6 da hijira, bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira da shekara 6 aka yi wannan sulhu. Abinda kuma ya sanadin yin wannan sulhun, mafalki ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Ya shiga Makka da shi da sahabban shi, sun yi umra, sun yi ɗawafi, sun yi sa'ayi, har sun yi aski, wayansu kuma sun yi baba saisaye. Saboda haka mafalkin manzo Allah kun menene? Gaskiya ne. To tunda ya ga wannan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi farin cikin haka, sahabbai kuma suka yi farin cikin haka. Kawai shikenan suka shirya, suka kama hanya za su je Makka su yi wannan abin da Allah ya nuna mashi. To da suka je sun kawo Zulhulaifa, inda mutanen Madina ke ɗaukan harama ta hajji ko umra. To sai labari ya kai ma Qurayshawa, kafiran Makka, cewa ga manzon Allah nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga yanan zai shigo musu Makka, ba san ma me zai zo yi ba, ba sani ba. Saboda haka sai suka tashi tsaye ko suka yi shiri, suka ce sam ba za su yadda ya shigo wannan gari nasu ba. Suka yi shirin kayan yaƙi za su tare shi. To shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam sai labari ya kawo mashi cewa ai Ƙuraishawa ga sanan za su tare shi, ba za su bar shi ya shiga Makka ya yi wannan abin da Allah subhanahu wata'ala ya nuna mashi ba. An fahimta ko? Da dai samu labari, shi ko sai ya canza hanya, hanyar da aka san wanda ya hito Madina zai biya shiga Makka, sai kauce don kada a haɗu a yaƙi. Shi kuma ba yaƙi ya zo yi ba. Da ya je ya kawo daidai wannan wurin kusa da Hudaybiya, inda ake ce ma Saniya, sai ya tsaya wurin, sai raƙumashi da ake kira Alƙaswa sai ta tsaya wurin kawai ta kwanta. Manzo Allah ya yi mata irin abin da ake suke yi na al'adanta, hal hal hal, kamar ya ce tashi tashi tashi. Ya yi ta taɓinta ta tashi ta wuce, sai ta ƙi tashi. Sahabbai suka kama aka yi ta motsar da ita ta tashi, ta ƙi tashi. Sai suka ce ai wannan raƙumar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ƙiya. Suka ce khala'atil qaswa, suka ce ai qaswa ta ƙi tahiya, ta makale kamar ta nuna ƙiyayyar ta ga tahiya, ta yi rashin da'a kenan. Sai manzo Allah ya ce ma khala'atil qaswa, ya ce a'a, raƙumar shi ba ƙiyawa ta yi ba, kuma ba halinta ba ne. Habasaha habisul fil, sai ce ikon Allah wanda ya riƙe giwan nan ta Abraha wanda ya zo ya yaƙi ɗakin Ka'aba, ba shi ya riƙe ta ba, ikon Allah ya tsaye da ita hana ta tahiya. Ya ce to shi ya riƙe wannan taguwar tawa, ita ma ba laihinta ba ne. Saboda haka Ƙureshawa suna so su tare musu hana mu shiga, ni ko na yi alkawali duk abin da suka nema na sulhu tsakanina da su wanda zai zama girmamawa ga ɗakin Ka'aba, ni ko sai na karɓe shi. Saboda haka ku ƙyale ta. To daga nan sai sake taɓa ta ta tashi, sai ta tashi, sai ta koma gehe guda, sai ya sauka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Adadin musulmai da ya hito da su zuwa wannan tafiya su 1,400 ne, wayansu kuma suka ce mutum 1,500 ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da su. A can Madina kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya baro wani ya riƙe Madina, domin sahabban da aka ɗebo mutum 1400 ko da 500 ai ba ƙananan mutane ba ne. Don haka kuma duk sanda zai tafiya ya ban Madina bai barin ta haka nan, sai dai ya sa wani ya ce ya zauna ya wakilce shi, ya kula da mutanen da ke wurin hassar da shi ya dawo. To daga nan su mutanen mushrikan Makka sai suka fara turo mashi mutane, an fahimta ko? Sai suka turo wani mutum da ake ce ma Badilu ibn Warqa, ya zo ya cimma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sanar da shi cewa su ho ba su yadda da wannan tahiya tashi ba, tunda ba su da labarin tahowar shi. Don haka su ba su yadda da wannan shigowa tashi ba. Me ya zo yi? Zai shigo musu cikin gari. Sai ya ce musu shi bai zo yaƙi da kowa ba, ya zo ne ziyarar ɗakin Allah da shi da mutanensa, zai yi ɗawafi ne, ya yi umra, ya koma. Shi wanda aka aiko ya zo ya gani da idonsa, bai ga shirin yaƙi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ya koma kuma ya ba su labari, amma ina ba su yadda ba. Suka sake turo wani na biyu, shi ma ya taso ya zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana hango shi ya ce masahabbai, wannan mayaudari ne. Duk wanda zai zo sai manzo Allah ya faɗi abin da ke tare da shi, saboda Allah ya sanar da shi. Da ya zo kuma manzo Allah ya karɓe shi, suka tattauna. Me ka zo yi? Ya ce na zo ne da mutane na, za mu yi umra ne mu koma, ba mu zo yaƙi ba. Ka duba ha gani. Ya dudduba ya gani, ya koma, ya je shi ma ya ba da labari, shi ma ba su yarda da magana shi ba. Suka ce kai dai kila ba gane ba ne. Suka sake turo wani na uku, shi ma ya zo ya cimma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tattauna da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun da ya hango shi ya ce wannan mutum ne wanda mutanen shi al'adarsu suna girmama mai tahiya ɗakin wurin ɗakin Allah ziyara. Ku tada hadaya, duk dabbobin hadaya gani tun kafin ya zo. Shi tun da ya hango hadaya da kalada da ake mata ratayen nan ta alamar dabba hadaya, da kuma dan fasawa da ake jini ya dan zubo, duk a nuna alamar ta hadaya ce, yana gani ai shi bai ma iso ba, sai ya koma ya je ce ya ku shawa, ina tabbatar muku Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ya zo yaƙi ba ne, ya zo ne ya ziyarci ɗakin Ka'aba, kuma kun san bai dace ba a hana mutum ziyarar ɗakin Ka'aba ba. Don haka ni ina ba ku shawara ku ƙyale shi kawai ya zo ya yi. Suka ce kai ba ƙauye ne, baka san komai ba. Ya ce to kun san ba haka muka yi da ku ba, dama mutanen ƙauye ne da aka tattaro su zo a haɗu da su a yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga sai suka gwasale shi, suka ce ai shi bai san komai ba. Ya ce to in haka ne, tunda ba mu san komai ba kenan zuwan bai da amfani, mu a salami mu wuce. Don haka sai suka ce a kai dai ka yi haƙuri har mu gane abin da ya kamata mu yi, ka zauna har a yanke shawara. Da suka lallaɓe shi ya zauna. A ƙarshe dai suka aiko Suhailu bin Amr. To yana tasowa Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya hango shi sai ce qad sahula amrukum ko qad sahala Allahu amrakum. Yace ai Allah ya sauka al'amarin mu gaba ɗaya, tunda an aiko mai suna Suhailu. Me ma'anan Suhailu? Daga Sahalu ne. Me ma'anan Sahalu? Sauki. Sunan shi da ma'anan sauƙi ne. Saboda haka sai fata alfa'alu, ya ce yayi fatan alheri, tunda an aiko mai sunan sauƙi to insha Allah sauƙi ya samu. To da Suhailu ya zo aka tattauna da shi, aka yi shawarwari, aka yi ittifaki cewa to a zauna a tsara ƙa'idoji na sulhu, kada dai a shiga a yaƙi, amma a zauna a tattauna akan abin da ya kamata a yi sulhu a kansa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga suna ta aiko mishi da 'yan saƙo, shi ma sai ya aika nashi 'yan saƙo. Ya fara zaɓen wani da ake ce Makharash ibn Umayya, ya tura shi, ya ce ka je ka same su ka ce ni ma na aiko ka, ka yi musu bayani cewa ba yaƙi na zoyi ba. Ya je ya same su, suka ce ba su yadda ba, suka ma nemi su kashe shi. Wasu ƙabila suka taso suka ci kar ku taɓa shi. Ƙabilar wancan da suka ce a ƙyale shi, su ne suka kama mishi suka ce kada a kashe shi, suna da alaƙa da shi. To shi ne dai aka ba shi dama ya dawo. Da ya dawo ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutanen nan fa har yanzu ba su amince ba, suna neman a yaƙi.
Sai ya ce to shikenan, ya ce a sake aika wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Umar dan Khattab, ya ce to ka je ka same su ka yi musu bayani. Sai na Umar ya ce ya manzo Allah, ni ka san ban da kowa yanzu Makka, idan na je da za ta yi kyau. Kun san kuma dama tsakanin shi da su yaya da mai shi mai zahi ne ko? Kun san da zai hijira cewa duk wanda yake son uwar shi ta rasa shi, duk mai son matar shi ta zama bazawara, to ya tare shi hanya, ɗiya su zama marayu, to ya tare shi hanya. Haka ya yi musu wato barazana sosai, babu dai sauƙi tsakaninsu. Da annabi ya ce zai aike shi wurin su, sai ce to a matsayin shawara yake ba manzon Allah a tura Usman bin Affan, saboda shi yana da mutane da za su iya bashi kariya, sannan kuma tsakaninsu akwai sauƙi. Sai kuma manzon Allah ya gamsu da wannan shawara, sai ya tura Usman ibn Affan. Usman ibn Affan radiyallahu anhu yana zuwa ya same su. Dama manzo Allah ya ce mishi in ka je ka kira su ga musulunci, har da da'awa aka ce yayi, ya kira su. Manzo Allah ya ce ku zo ku shiga musulunci, dan bai yiwa ka shiga cikin kafirai ka hito baka yi aikin nan ba. Sannan kuma yayi muminai masu rauni da atsare can Makka, ya musu albishir cewa musulunci zai ci nasara, su ƙara haƙuri su riƙe addininsu. Sannan kuma ya bayyana musu cewa shi manzon Allah ba ya zo yaƙi ba ne, ya zo ne ya yi umra ya koma. Da ya je sai ku suka tarbe shi, aka samu wani cikin dangin shi ba musulmi ba ne fa, amma ya ce mu je in kai ka. Shi ya jagorance shi ya kai shi duk wajen manyan Ƙuraishawa, ya isar da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, ya kira su ga musulunci, ya kuma sanar da su abin da manzon Allah ya zo yi, ya kuma je isar da saƙo ga mu'minai masu rauni, ya yi musu albishir, ya ba su haƙuri. To sai na Usman ya gama ya isar da saƙo ko bai isar ba? To ya dawo wurin manzon Allah fa ya isar da bayani. Sai suka tsare shi, suka hana shi dawowa, suka ce kun ba zai dawo ba. Kuma suka ce shi in yana buƙata ga ɗakin Ka'aba nan ya je ya yi ɗawafi, ya yi umrar shi ya koma. Gaji wani neman makirci. Ya ce ni, ya ce a yana aini tun da manzon Allah bai ba, wallahi bai yiwuwa gare ni ni in yi ɗawafi manzon Allah bai yi ba. To daga nan sai labari ya yaɗu, tun da sai na Usman bai dawo ba, sai labari aka kama yaɗa labari, ai an kashe Usman, an kashe Usman. Labari ya kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin sai tada manzon Allah hankali. Kawai sai ya koma ƙarƙashin wata itaciya ya zauna, ya ce dukkan mai imani ya zo ya yi mubaya'a. Manzon Allah ya zo ya miƙa hannunsa, suka shimfiɗa hannayensu yana ɗorawa a yi mubaya'a. Wannan mubaya'a ƙa'idar ta za a yi yaƙi da mutanen nan in dai sun kashe Usman. In sun kashe muna Usman, babu makawa yaƙi za mu yi da su. Yaƙin nan kuma bakin rai za a yi shi, wanda duk yadda zai tsaya a yi yaƙin nan da shi, kuma duk yadda ta ɓaci, duk yadda ta yi zafi, ba za ka gudu ba. To shine suka ce kuma sun amince. Sahabban nan gaba ɗaya su 1400 ko 1500 duk suka zo suka yi mubaya'a. Sai mutum ɗaya kawai ya koma gehe, ana ce mishi Jaddu bin Qais, shi kan bai zo ya yi mubaya'a ba. To wannan mubaya'a ce wannan aya da muka kawo gare ta. Allah ramma sai Allah ya ce, ka karanta ta ko? Yau to muna iya bari da in muka gama kissa sai mu zo mu ɗauke su guda guda. To saboda haka sai suka yi mubaya'a. Sai daga baya sai labari ya zo cewa ai ba a kashe Usman din ba. Saboda haka sai batun yaƙi ya yi mi, sai aka je maganan yaƙi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tattauna da shi wannan ɗan saƙon da suka sake turowa. Sai ga Usman ma ya dawo. Kahin ma ya dawo, sahabbai sun ce to sun fara tattaunawa, ana ɗan tsegumi. Ya sai inda aka yi yawa ba a rasa tsegumi. Sai suka ce ka gani yanzu Usman shi yanzu haka kila shi yayi umrar shi, yayi dawafi, tunda ya samu shiga gari kila ma yayi umrar shi, tunda an ji cewa ba a kashe shi ba. To kuma sai aka koma ga magana cewa kila shi ma yayi umrar shi. Sai suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu ya banza Allah kenan Usman shi ya samu yayi umra kenan ko shi kan ya ji daɗin shi, buƙatar shi ta biya. Sai manzon Allah ya ce ko alama ba na yi ma Usman zato zai yi umra ba mu yi ba. Allahu akbar. Aiko yana dawowa duk da haka sai da wasu suka tare shi, Usman da ayi umra ko? Usman an gabatar da umra, kai kan kayi sa'a, buƙatar ka ta biya, ko na aka tsaya kayi umra. Yace subhanallah, ya za a yi in umra manzon Allah bai yi ba?
Cikin littafin Shehu Usman Dan Fodiyo akwai inda ya magana akan wannan magana da yake magana haɗarin biɗa, mutum ya yi aikin ibada manzon Allah bai yi ba. Sai ce lokacin da Usman ya je wurin Qurayshawa, ai sun ba shi izini ya yi umra, ya ce bai yiwa ga Usman dan Affan ya yi aikin ibada manzon Allah bai yi ba. Yawa wasiqatul ikhwan, to masha Allah, jazakumullahu khaira. To saboda haka Usman ya ce ai wallahi bai yiwa in yi. Sai suka dawo wurin annabi suka ce ya manzo Allah, wallahi zaton da kai ma Usman ya tabbata. Ya ce ai wannan shine zato na gare shi. To daga nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ci gaba ya anshi dan saƙon su na ƙarshe, shine Suhailu dan Amru. Aka zauna aka tattauna, aka yi sharuɗan sulhu kamar haka. Na farko, ba za ka je umra bana ba sai dai hukuma sai baɗi. Suka ce in dai yana son a zauna lahiya, a yi yarjejeniya, batun zuwa umra gada ya shiri ya hwasa sai baɗi. Wai in ya shiga bana ya yi umra, ai ya zama rauni gare su, domin duk larabawan ƙauyuka za su ji labari manzo Allah ya taho ba da izinin su ba, ya shiga Makka ya yi ɗawafi ya yi umra ya koma lahiya lau ba a taɓa shi ba. Wannan su abin kunya ne gare su. Don haka tunda bai sanar da su ba ya koma sai baɗi. Mun ji nawa kenan? Ɗaya kenan. Na biyu, a yi ittifaki tsakaninsu da shi a aje yaƙi sai bayan shekara 10. Sai an shekara 10 ba a yaƙi tsakaninsu ba. Manzo Allah ya ce ya yadda. Wancan ma na farko manzo Allah ya ce ya yadda. Na uku suka ce za a yi yarjejeniya tsakaninmu da kai. Mutanen tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam matsayin shi na mutumin Madina yanzu ko su kuma matsayinsu na mutanen Makka, suka ce a aji ka'ida cewa duk wanda ke son ya shiga ɓangaren ka cikin maƙotan Makka da Madina ya shiga ɓangaren ka ya ɗauki ƙawance da kai, wanda kuma ke son ya ɗauki ƙawance da mu Ƙuraishawa ya ɗauki ƙawance da mu. Tunda yanzu ana sulhu ne tsakanin Makka da ina da Madina. To wanda ke ƙauyuka da ba Makka da Madina ba an raba su biyu, kowa ya zaɓi wanda yake so ya goyi baya. Ko kai musulmi ne ko kai ba musulmi ba ne, ka zaɓi ɓangare guda. So sai wasu suka shiga ɓangaren Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ma ba musulmi ba suka ce to su suna ɓangaren Annabi, a ni ma yana ɓangaren shi, ko yaya? Yawa. Saboda haka kaga su ba musulmi ne amma suka ce tunda siyasar yaƙi ce suna tare da shi. Wayansu kuma suka ce su ko suna tare da Qurayshawa. To sai aka rubuta, manzo Allah ya ce ya yadda. Abu na huɗu aka ce to abu na huɗu, duk wanda ya fanɗare daga Makka yana son musulunci ya wuce ba da izinin mai gidan shi ba in bawa ne, ba da izinin iyayen shi ba in ɗa ne, ya je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina, to manzon Allah ba zai karɓe shi ba, a tilasta mai sai ya dawo Makka. Amma wanda duk ya balle daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin musulmi ya yi ridda ya balle ya dawo Makka ba da izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, shi ko a bashi. Akwai adalci nan? Babu. Manzo Allah ya ce ya yadda. Ta dija. To kaji inda musulmi suka shiga cikin damuwa. A'a, wanda ya zo wurinmu a maida musu, wanda ya zo wurinsu daga cikinmu a bashi. Wani irin rashin adalci ne. Sai na Umar ya zo ta bayan manzo Allah sai ya ce ya manzo Allah, ka ji abin da fa ya ce? Ya ce eh, ƙyale shi. A rubuta, aka rubuta. Ana cikin sulhu sai ga Abu Jandal, wani sahabi da aka ɗaure shi da maruruwa an hana shi hijira, yana son hijira, sai ga shi ya zo wurin, ya kucce ya zo. Abu Jandal ibn Suhail, dan shi wanga kenan da ake sulhu da shi, ya ce yawwa mun gama wata ka'ida, ka sani ko wanda ya zo wurinka ba da izini ba a mai da shi, kaga wani ga wani ya kutto ba da izinin mu ba, da shi za a fara a maishe shi. Manzo Allah ya ce a Suhaila, ai ko gama sulhu ba mai ba, ga takardar rubutun da muka yi ko bushewa ta wada ba ta yi ba. Ya ce wallahi in baka yarda da haka ba sai da duk sulhu ya wargaje. Manzo Allah yayyayi da shi, ya ce ina wallahi da shi za a farawa sai an maishe shi. Manzo Allah ya ce ya yarda. Kun san dama ya alƙawari duk abin da suka kawo na sulhu In dai zai sa ba za a yi yaƙi ba, sai ya yarda da shi. Ya ce ya ɗauka. Abu Jandal ya ce, ya manzo Allah, yanzu a maishe ni Makka, gashi na gudo na zo na cimma yan uwana muminai, a maishe ni cikin fitina su raba ni da imani na. Ya ce ka yi haƙuri ka je, Allah zai taimake ka. Sai na Umar ya tashi ya je bi shi, ya ta lallashin shi, ya ce ka yi haƙuri Abu Jandal, tunda manzo Allah ya ce ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, Allah zai taimake ka. To shikenan aka wannan abubuwa guda huɗu su ne aka yi sulhu a kansu. To sai aka kira Sayyidina Ali ya zo ya rubuta, ka ce bismillahir rahmanir rahim. Ya rubuta bismillahir rahmanir, sai shi wakilan kahire ya ce a'a, bai yadda a sa ar-rahman ba, sai dai a ce bismika allahumma. Ya ce rubuta bismika allahumma. Sayyidina Ali ya rubuta. Ya ce wannan shine sulhun da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya yi da Qurayshawa. Ya ce a'a, ba a sa Muhammadu Rasulullah, inda mun san kai manzo Allah ne ai da mun bi ka, ka dai sa sunan da mun ka san ka da shi da sunan babanka Muhammad bin Abdullah. To shine wata ruwaya aka nuna sayyidina Ali har ya rubuta Muhammadu Rasulullah. Manzo Allah ya ce goge. Bayan ya yayi da shi ya bashi haka, ya ce bai yadda ba fa, in ba haka ba sai dai sulhu ya wargaje. A'a, babu sauƙi dai, wanda da ana ganin sauƙin, amma dai sauƙin na zuwa ba ta hannun shi ba. To saboda haka sai annabi ya ce gwada min wurin, ya gwada mai, shine ya goge da kanshi, kamar yadda ne bayani a jiya kenan ko. To saboda haka aka rubuta, sai na Ali ya gama rubuta sulhu gaba ɗaya, aka tashi. Sai manzo Allah ya ce to kowa ya je ya yanke hadayar shi a koma gida. Ainihin huwa abu ya warkace, sahabbai suka shiga cikin damuwa, kowa ya shiru bai ce komai ba. To anan ne yan shi'a suka zo sai su ce ai sayyidina Umar yayi kaza yayi kaza. Sai a ce musu to ai kowa ya shiga wannan matsalan, ko akwai wanda ya hita? Da ya ce su soke, sayyidina Ali ya soke? A yi aski, sayyidina Ali ya yi aski? Duk sahabban gaba ɗaya ne kowa ya kasa aikata abin da annabi ya ce. Ku tashi ku yi abin da na ce, ku yi aski, ku soke hadaya, ku koma gida sai baɗi. Suka yi shiru, sai da maimaita sau uku ba wanda ya iya tashi. Gaba ɗaya hankalinsu ya tashi, wanda ya taho cikinmu a mai da shi kaza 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 ɗin nan. Na Umar ya zo kusa ga manzo Allah ya ce ya manzo Allah, kai fa manzo Allah ne ko ba haka ba ne? Ya ce haka ne, mu ne musulmi su kahirai, haka ne, mu ke kan gaskiya su ke kan bata, haka ne. To ya za mu ɗauki wannan walakanci? Ya ce ka sani ni manzon Allah ne, ba zan saba ma Allah ba. Sai ya kauce ya koma wurin Sayyidina Abubakar, ya yi mishi wannan tambayoyi. Sayyidina Abubakar ya bashi ansa yadda manzo Allah ya bashi ansa. To daga nan sai ya haƙura. Manzo Allah ya shiga wurin matar shi da ya zo da ita, Ummu Salama, ya ce musulmai sun halaka, ya aka yi? Na ba su umarni ba su yi ba. Ta ce manzo Allah ka ɗaukar musu abin da ya fi ƙarfinsu, saboda haka ka yi haƙuri ka je ka yi, za su yi. Da ya zo ya aikata sai su ma suka kama. Amma fa askin ana yin shi kam kamar an sa soja askin kwalba, kamar wani ya kashe wani, haka suka yi shi dai sama sama aka gama, aka yanke hadaya aka koma gida. Allah ya sa mu dace. To shine da aka zo aka koma gida, sai ga mata, an samu wasu mata sun yi hijira sun dawo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ga su an aiko an biyo su. To manzo Allah, ka san Muhammad, ka san alƙawalin da muka yi, duk wanda ya zo ba da izinin ba a maishe shi, ga mata nan sun taho wurinka. Ana batun a maishe, sai Allah ya ce a'a, ya ayyuhan nabiyyu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin.
أيها النبي إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن.
Lokaci yayi?
الله أعلم بإيمانهن.
Ta.
فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار، لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن.
Yayi, barakallahu fik. Ai ma an ce a tsaya nan, lokaci yayi, za mu kwana inda mata suka zo ana so a maishe su. Allah ya musu kariya, ya ce banda mata. Duk sulhun da aka yi an ambaci mata? Ba ambaci mata ba, don haka ba sa cikin sulhu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.